أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 12 ga watan 8 ko? 2024, daidai da 7 ko 8 ga watan 2, 1446 hijira. Kitabul jana'iz ko ba nan ba ne? Littafin jana'iza. An gane ko? Littafin sallar jana'iza da wankan gawa da sallatarsa da binne shi. Idan mutum ya mutu, ya zo zai mutu, me ya kamata a yi? Me ya kamata a yi ma? Zuba mara ido za a yi? Sai a dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah. In ya samu ya canka, an taimake shi. Allah ya taimake shi ko? In kuma ana kuka, kukan zai. In ana salati, salatin zai. To wanne aka fi yi? Tunda ai mu a al'adance ba za ka ji an ce wani an fasa salatinsa ba, ko? Ba a jiyo salati daga ɗakin da zai mutu ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. A sai dai ce an fasa kukansa. To aka ce an fasa kukansa, to ya mutu ya rayu kenan ko? Ko kuma ya mutu gaba ɗaya. To idan mutum zai zo zai mutu ya dinga la ilaha illallah, in ya mutu sai a rufe mara idansa haka ko? Sai a ɗan motsa gaɓoɓinsa inda da dare mutu. Inda da dare mutu, bayan mutum ya mutu aka motsa gaɓoɓinsa. Kowace gaba aka motsa ta, kowace gaba aka motsa, to ba zai san kame ba. Bayan ya mutu dai aka motsa kowace gaba aka ajiye ta, wannan ma aka yi haka aka ajiye, gwiwa ma aka motsa ta aka miƙa, to ba zai san kame ba. Za a iya cire mai rigarsa inda safe za a yi mar wanka. Amma in dai kuma yanzu idan mutum ya mutu, abinda malamai suke so shine a rufe bakinsa, kar a bar bakinsa a buɗe, idansa a rufe shi, bakinsa ma yana mutuwan aka haɗe bakin. In bakin ya ƙi haɗuwa, aka ɗauro wani ɗan kwali haka ko wani abu aka ɗaure bakin nasa, aka haɗe da kan aka ɗaure shi. In an jima aka kwance, to haƙorinsa ya haɗu. Cewa ba wani ƙwaron da zai shiga ta cikinsa. An gane ko? Kaga in an rufe idonsa, ƙwaro ba zai shiga ta idonsa ba. Kunnensa ma ƙwaro ba zai shiga ba, an tohe. Bakinsa ma an rufe. Kaga duk wani ƙwaro ba zai shiga ciki ba. To amma yanzu kaga sai kaga mutum, idan wani gurin mutum ya mutu ya ga abun ya zama abun tsoro, bakinsa ham haka a buɗe. Shi ba a so gawar mutum a bar ta a wulaƙance. Idonsa a rufe masa, bakinsa ma a rufe. In bai rufu ma aka sa aka ɗaure, to wani ma aka kunce shi kenan ba, ya kame gyangyan. Sannan aka ɗan dandana cikinsa, duk abin da yake ciki ya fita. To ko ba za a wanke shi a lokacin ba, da safen an ba a wanke shi, ko rigarsa za a cire, to ba za a yage ta ba, kawai cire ta za a yi. Tunda kowace gaba aka motsa za ta motsu. Amma in aka zo sai ga mutum ya sankame.
Dai mutum ya miƙe irin ya kafe ɗin nan, ya ga to ba motsa gaɓoɓinsa ba lokacin da ya mutu. Sannan a zo a kintsa shi, a yi masa likkafani, a wanke shi, a sallace shi. An gane ko? To, malam ya fara da fasulun, ya ce fasali ne, salatul janaza, sallar jana'iza. Sallar jana'iza da sallar jana'iza, sallar jana'iza da kuma addu'a lokacin da aka kai mamaci makabarta, da kuma addu'a bayan an dawo da mamaci daga bayan an dawo ƙofar gidansa mamaci, da kuma addu'o'in da ake yi a ƙasar Hausa, wacce ce aka fi bata muhimmanci?
Da addu'ar makabarta da kuma ta dawo.
Da kuma sallar gawa, wacce ce aka fi ba muhimmanci?
Da ta makabarta da ta dawo.
Da ta dawo.
Ita aka fi ba muhimmanci.
Eh?
Ita aka fi bayarwa muhimmanci.
Da wanne da wanne?
Da ta makabarta da
An dawo gida.
To sallar gawa ba?
Gaskiya ba cika ba.
Ba a cika sallar gawa kamar wannan ba, amma dai kuma
A wai ba ta muhimmanci.
Ba ta muhimmanci.
Ba ta muhimmanci gaskiya dai yin addu'ar ya fi.
Yanzu misali, nawa ne za ka same shi ya iya addu'ar a karanto wannan karance-karancen ko? Amma idan ka ce masa ka je ya tsaya a bayan liman a sallar gaba, abin da zai ce bai koya ba, ko ba ka ba ne ba? To amma kai yanzu ka zo ka tsaya a bayan liman, gagawa a gabanka, kuma yake nan ka hiru ka dinga kalle-kalle, gagawa a gabanka ba, kuma liman ba addu'a zai ka dinga cewa amin ba. To ka tsayawar da kake ta me?
Ba ka roƙa mamaci ga komai ba.
To so ake kowa, shi sa aka ce ba za a yi karatunta a bayyana ba, domin ba za ka saurari liman kana amin ba. Shi liman ɗin yana yi, kai ma kana yi, sai dai shi yake jagorantar. An gane ko? Da haka sai ka ga mutane bula adadin, yanzu ka tara mutane guda 1000 sun iya addu'ar wannan. In ka ce masa malam a yi addu'a a makabarta, zai fita kunya ko? In ka ce a yi addu'a malam a cika addu'a, zai fita kunya. To amma kuma sai ka ga kaɗan ne daga cikin su wanda bayan sun iya wannan addu'ar kuma suka iya addu'ar sallar gawa. Suka iya addu'ar sallar gawa. Kun fahimta ko? To me yasa ba a yi ba a zuwa a koye ta? Kuma fa ita ce addu'ar da idan an yi ta ita ce ƙarshe abin da mamaci zai samu daga ita he tambayar walakiri. Kuma ita aka koyar ko? Amma bayan an zo an yi wannan, an binne mutum a mamaci a makabarta, nan ma so ake kowa i roƙa masa da bakinsa, i roƙa masa. Ba wai za a yi ka dinga cewa amin ba, a kai ma ka roƙa mar, ba a san yawunka ba ai ko? Bayan Allah, ai Allah ne ya san sirrinsu, ko ba ka ba ne ba? A wannan jana'izar hi limamin ba hi ne wanda Allah ya fi so ba ko? A cikin mutane akwai wanda ya fi limamin a wurin Ubangiji, Allah bai bayyana shi ba ne, ko ba haka ba ne ba? To amma sai mutane su, sai mutum ya shiru. Da haka in ka tsawaita ma sai a dinga ganin ka tsawaita, saboda shi ya yi hiru, ba kuma yake cewa ba. To gaskiya abin da ya kamata shine a ce muna koyan sallar jana'iza, muna koyanta da addu'o'in da ake a cikinta, ba iya liman ne yake yi ba. Kun fahimta ko? Fardu kifaya, farilla ce ta kifaya, wani ya ɗauke wani. Wakila sunnatun, wasu kuma suka ce sunna ce. Da haka shi wannan shine ya fito ɓaro-ɓaro mai Izziya, amma mai muktasar ta ya ce wa fi sunniyatiha ikhtilafun, ya ce dangane da sunnar sallar gawa, shin sunna ce ko ba sunna ba ce, ya ce akwai saɓani. An gane ko? Wa arkanuha kamsatu, Rukunan sallar gawa guda biyar ne bayan fa an wanke mamaci. Saboda haka wankan mamaci da me da me ake nema? Za a samu magarya ɗan bubbuga ta, in ta yi kumfan nan, kaga in mutum da dauɗa a jikinsa ma za a wanke shi. Sannan kuma sai a jika kafur, a daddake shi, a jika shi. Shi wannan kafur ɗin in ya zo ya yi wannan, ya yi lolo ɗin nan ya narke, sai a bar shi. Kaga aka zo sai a masa alwala. In aka yi masa alwala kuma sai a yi masa wanka. Malik, Imam Malik ya ce mu a wurinmu wankan gawa ba shi da sura, kawai a yi wa mamaci wanka kawai, ba shi da wata sura, a yi masa wanka. Amma yau a suna za a fara daga gurin alwala, sannan sai a yi masa ɓarin dama, sai a ɓarin hagu. Ba sai an dafa ruwa ba. Inda sanyi ne ya halatta a dafa ruwa, amma inda zafi ne ba za a dafa ruwa ba. Saboda yau ne za ka zo kai yanzu da zafin, da tsananin zafi za ka je ka dafa ruwa ka yi wanka ne? To shi ma mamaci ai mutum ne, na haka ba za a dafa ruwa ba. Sai ka ji an ce ma an ce wane ya mutu, kuma ka ji an je an ɗauko an je an hura wuta, an ɗore gokin ci. To dafa shi za ku yi? Ai wata mace ce a Madina aka ce ɗanta ya mutu ana mukumukun ɗari, sai ta ce ba za a wanki ɗanta da ruwan sanyi ba kuwa. Aka zo aka ce to ya Rasulullah, ga wata mace ta ce ita ba za a wanki ɗanta da ruwan sanyi ba. Ta ja ɗamara ta ce wallahi ba wanda zai wanki ɗan nan da ruwan sanyi haka kawai. Kaji ya mutu ma bata daina tausaya masa ba. Sai kuwa Annabi ya ce mata Allah ya ja zamaninta, ku je a dafa ruwan a wanki ɗan nata. To shine aka samo yin wanka da ruwan ɗumi, amma a lokacin sanyi, amma a lokacin zafi ba ya dafa ba. Ba kuma wasa wata kanwa za a yi ba, kafur ɗin za a sa. Shi martabar kafur shine idan aka wanke mamacin aka gama wanke shi, to sai kuma a zo a yi masa ɗauraya da kafur ɗin. In aka yi masa ɗauraya da kafur ɗin, za a ga jikinsa ya yi santsi kuma ya tsame kuma ya bushe. Kaga ba zai narke ya kumbura da wuri ba. In ka sa masa wannan kafur ɗin, jikinsa zai tsanani, ba zai shakafkaf ba, zai tsanani. In ya tsanani kuma ba zai lalace da wuri ba. Kuma bayan ba zai lalace da wuri ba, sannan wannan kafur ɗin nan duk in makabartar taku inda gafiya ma a ciki, wannan kafur ɗin zai hana gafiyar ta sansano wari. An gane ko? Wannan kafur ɗin da turaren da za a sa a jibgawa mamaci turare sosai da kafur ɗin, to wannan zai sa gafiya ba za ta sansano shi ba. Ka san ita yawo take a ƙarko? To komai yawan ta a ƙar ba za ta sansano cewa nan gaban ta fa akwai ɗoyi ba. To kaga karrama mamaci ne ma a sa masa kafur ɗin ko? A sa masa turare domin a ba shi kariya a can ciki, a ba gangan jikinsa kariya, amma ruhinsa ai ba a sa ba shi kariya ba, abin da ya aikata ne zai ba shi kariya ko? Kawai dai za a samu tsaro ba, dabbobi ba za su je su cinye shi ba. Kare ma in ya zo ba zai sansana ya ji waje ɗoyi ba. To sannan sai a yi man likafani. Likafani kuma ana so mai muktasar ya yi ta jawabi akan suwaye za su wanki mamaci, matarsa ce ko mijinta ne, duk wanda dai ya kamata ya wanke shi dai yan uwansa. Yan uwansa ne za su wanke shi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya, yan uwansa ne suka wanke shi. Akwai Abbas, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Fadl bin Abbas, akwai Qutham da Shaqran. Duk su suka wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani yana zuba ruwa na kuma ya jingina ya aka a jikinsa. To yan uwa kenan, dangi ko? To likafa ne kuma mai risala ya ce biyar za a yi ko bakwai, in mace ce bakwai. Amma Annabi sallallahu alaihi da guda uku aka yi masa likafa, guda uku.
Da haka mu a can da guda uku ake yin likafani, musamman ma yanzu da abin nan ya kamari ko tsadan nan ta yi yawa. Kaga a sassauta ɗin ya fi. In aka yi masa lifafa guda biyu, aka yi markwarjalle kenan, ba tare da wata riga ko wani rauni ba. Yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake. Akwai mu a can garin mun an yi mutuwa, akwai wanda inda ake ba ake karɓo likafanin nan kyauta. To amma da da yake duniya tana kwance, sai a karɓo likafanin, sai a karɓo likafanin, sai a baka turmi a ce in an yanka a dawo da shi. Sai mutum ya je ya ce ai wa ɗan uwansa guda biyar ko bakwai saboda ganin arha. Saboda ganin arha. Sai mu ko muna ta wa'azi muna cewa guda uku ma ya isa. Yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai wa kowa ma haka. Saboda haka sai masu likafanin suka ce to tunda ma abu nan haka yake, za a ba mutum likafani, za a ba mutum likafani ya je ya yanki abin da ya ga dama. To a dinga yankawa. In babban mutum ne sai a yanka daidai wanda zai yi lifafa biyu da kuma kwarjalle guda ɗaya, shikenan a baka. In ka ce bai saba shi ga shago can ka je ka saya, ko ba haka ba ne? Saboda hi likafani wani abu ne wanda yake gashi an ce yana da tsada sosai ko? Akwai kuɗi da yawa. To daidai tsadan nan da a lokacin da duniya tana kwance, a lokacin da duniya tana kwance sai na aika a siyo min turmi mai yadi 30 in ɗinka, an ta ɗinkawa. Amma da duniya ta tashi tsaye, da ta tashi ma tsayen ma da ta duka tsalle. To bayan an wanke sai a sa mar likafani. In aka sa mar likafani sai a sa ya a makara, ya kalla alƙibla, sai kuma a zo a sallace shi. To abu na farko shine sallar gawa, abu na farko shine niyya. Asani alqiyamu, tsayawa shine na biyu. Sallar gawa ana yin ta a tsaye. Athalithu takbiratu, kabbara, wa huwa arba'u takbiratin, kabbara huɗu ce. In ka ce Allahu akbar sai ka karanta Fatiha. In liman ya ce Allahu akbar, kamar ka ce Allahu akbar, sai karanta suratul Fatiha. In ya ƙara cewa Allahu akbar sai kai salatin Annabi. In ya ƙara cewa Allahu akbar, to kuma sai kai masa addu'a. Ce Allahumma ghafirhu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Da addu'a da Abu Hurairah ya rawaito. Haka sai kai yi addu'a, kai wa mamaci addu'a, mutum ya ƙoƙari ya je koya. Mun yi ta a Ishmawi ko? Da haka kabara ta uku addu'a ga mamaci. Kabara ta huɗu sai kai addu'a ga mutane gaba ɗaya. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa zakarina wa unsana wa kabirina wa sagirina. Duk wacce da aka karanta a Ishmawi. Sannan kuma sai liman ya sallama kamar yake sallama. To kaga kayi fadanci. Kabbara ta farko kayi wa Allah godiya ko? Ka karanta suratul Fatiha. Kabbara ta biyu kayi salatin Annabi. To kaga ai addu'a an kafa tuhenta ko? Sai ra'ayi addu'a. An gama yin fadanci ko? Kamar haka sai ka yi wa mamaci addu'a kabbara ta uku, kabbara ta huɗu kai mar addu'a, ka sake wa wasu sauran mutane kuma addu'a. An gane ko? Sannan sai kuma a yi sallama. Na fata an gane. Wa idza zada al-imamu khamisatu lam tabtu salatu. Idan liman ya zarce yayi kabbara biyar, ya manta yayi kabbara biyar, to sallah bata ɓaci ba.
Sallah ba ta ɓaci ba, tana nan. Wala yatba'uhu man kalfahu, amma wani bayan sa su ba su kabbara ba. Liman ya ce Allahu akbar a kabbara ta biyar, a maimakon ya sallama ya ce Allahu akbar, ba za ku faɗa ba. Wa yusallimuna, ku kuma ku ce assalamu alaikum. Ji malam ya ce in yi kabbara ta huɗu, in yi kabbara ta biyar, to ba za ku yi ba. Wa yusallimuna wala yantadhirunahu, ba za su jira shi ba. Dole bayanin haka ya zo a muktasar. Wa yustahabbu, an so, raf'ul yadaini fi takbiratil ula faqat, ka daga hannu a kabbarar farko kawai. A kabbarar farko kace zaka ce Allahu akbar, to ka gama daga hannu. Duk sauran kabbarar ba za ka daga hannu ba. An gane ko? Amma sai ka ga suna ta daga.
Har a gama wala.
Eh?
Har a gama wasu.
Har a gama suna ɗagawa. An ce Allahu akbar, Allahu akbar, to ka dinga haka, ai abu ya zama abin da ya zama ko. To ka ɗaga hannun sau ɗaya za a yi, sannan a ci gaba da kabbara. Wal ibtida bilhamdulillah, da kuma farawa da alhamdulillah, in ji malam. Za ka gode wa Allah a kabbara ta farko, kabbara ta biyu ka yi salatin annabi, kabbara ta uku kuma a yi wa mamaci addu'a, kabbara ta huɗu ma a sake mar addu'a, a yi wa 'yan uwa musulmi kuma. To amma duk wannan bayanin sai ga mutane har yanzu wannan dai addu'ar yanzu daɗewar da za ake yi a cikin asallan gawa, addu'ar da ake a sallan gawa, daɗewar da ake yi ba ta kai daɗewar da ake yi in an dawo daga makabarta ba, ko? Sai an daɗe ana addu'a, amma sallan gawa ana ajiye ta za a ɗauki. Ba haka ba ne ba? Ni ina mamakin malamanmu na karkara, sai ga in ka zo ka sallan gawa ga ana ajiye ta nan da nan an ɗauki. Sai ka ga ya kamata a ce an ɗan tsaya an mara addu'a ko? Saboda ita ce sunna ta tabbatar da ita. Sannan ita kuma addu'a, da addu'ar da ake yi bayan an binne mamaci da wadda ake a ƙofar gidansu, wacce ce tafi tsawo?
Ta ƙofar gida. Ta ƙofar gida ta fi tsawo.
To ta makabartar an fi so a daɗe kowa ya tayi. Bai kamata ma dai a ce kawai ko a ce tahi ɗaya an baro makabarta ba. Tahi ɗaya an baro makabarta? A'a, ya kamata a ce kowa ya zauna ya masa addu'a, ka yi addu'a daidai gwargwado, ka yi tafiyarka. Yan uwansa su tsaya su daɗe a kan kabarinsa su ne masa addu'a. Sai ka ce so kuke yi a sauri a tambayi?
Karatu yake malam, ba addu'a ake ba.
Eh, haka ne.
Karatu ake wala.
Wannan muka wata jana'iza muka yi wata mata. To ‘'ya'yanta da yake sun waje suna karatu. Mu har muka iya nisa suna gurin su ko suna gurin makabartar ta.
Ai To ai kaga suna taimata addu'a ne.
Gyatuma ce. Kuma nan ana ta wani ruwa ne, an wuni ana ruwa. Mun je muna aikin yi ruwa ko mu wurin aikin sai mu komo gida. Amma da ka binne ta, mu da muka taso muka to ‘'ya'yanta ba su taso sun bar gun ba.
To haka ya kamata a ce a ɗan jima a kabarin, a jima.
Su sun jima ƙwarai.
Saboda ana tafiya fa tambayar za a yi. To ba ƙwara ɗan jima ba a ita ne ma. Wasu daga cikin sahabbai ma wani wasiya zai bayar ya ce in an binne shi kar a tafi, a taimaka a zauna gwargwadon a durƙusar da raƙumi a yanka shi, a feɗe shi, a daddatsa nama. Minti nawa za a yi? Zai kai awa ɗaya?
Ko bijimi zai fi awa ɗaya, balle ni muke da zai fi bijimi wahalar
Ya ce a datsa na a soke raƙumi, a gurfanar da shi, a yanke shi, a rarraba naman, a daddatsa naman.
Kaga akalla awa 1 ko 2 ko?
Awa ɗaya.
To a daɗe a kan kabarinsa kafin ya ce, hita ya ce ma a ruwa ta ya ce ku daɗe a kan kabarin na domin na kintsa kafin su zo. To ko wanda kintsi zai yi. Amma kuna ajiye shi a kabari kawai bai tsaya ya gama lisina ba, kawai ku tafi. Kuna tafiya kuma zuwa za a yi. Domin muna tunanin wannan ma? Eh?
A to ai sai an karanta ma.
Wani fa yana tona kabarin.
Gaskiya ba sai an karanta.
Wani fa yana tona kabarin a wani gari, yana tona kabarin sai a haida sigarinsa a baki a aljihunsa. Ya ta faɗa cikin kabarin. Ko ya ɗauko kaya sai ya muzure, ya muzure, ya ci gaba da aiki.
Ya san kansa ai.
Eh? Yana son kayansa. Ana ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, ya kulle da ita.
Ai abin da ya yi.
Eh.
Wani ma a zanga-zanga ya rubuta ya sigari ta sako. Wiwi kai, wiwi.
Mu a can wani a nan garinmu ne. Ta ya ce shi malam duk wa'azin da kake kana ta wa'azi, kana ta wa'azi, amma na ya ce yana shan sigari amma bai daina ba. Ban ɗau wa'azin naka ba. Amma rana ɗaya yaro na yi min wa'azi na ɗauka. In ce me ma? Ya ce yaronsa da matarsa suka yi min wa'azi. Ɗayan yaron ya samu totuwar kara, ya koyi huda ya rarake, ya koyi dodalo wuta, ya koyi busa, ya fesar, ya ce amma kin ga yadda baba yake yi. Ita kuma ta san uban yana cikin ɗaki, ko ta ce wannan gadon tsiyar za ka ɗauko mu? Kuma ya ce cap.
Ai wa'azi.
Wato dama ita dama a tarko yake, dama wulaƙancin ake so a aka samu wannan silar ake cewa yaransa zai gaji gadon tsiya. Da haka ya ce to ko ba zai bar wa ɗansa gadon tsiya ba. Sai tuba. Ce ya makara tun da yaro ya gane ko? To, na'am. Arrabi'u addu'a lil mayyit bi ithri kulli takbiratin. Yace duk kabbara sai an yi addu'a. Bi ayi du'a tayassara, duk yadda duk addu'ar da ta sawwaka kai, kowace iri ce kai. Amma dai ya kasance addu'ar neman gafara kake wa mamaci, Allah ya yafe masa, ya gafarta masa. Wala yustahabbu du'a maksusun, ba a keɓance addu'a keɓantacciya an ce iya ita za a yi ba, in banda ita ba za a yi wata ba. Amma mun karanta a cikin Ishimawi ko? Alhamis assalamu, na biyar shine sallama. Wa yusallimu al-imamu wahdahu, liman zai sallama shi kadai, wahidatun ɗaya, an yaminihi a damansa. Yusmi'u nafsahu wa man yalihi, zai jiyar da kansa da wanda yake damansa, da wanda yake kusa da shi. Wa yusallimu al-ma'mumu wahidatun yusmi'u nafsahu faqat, shi ma mamu zai sallama ɗaya, zai jiyar da kansa ne kawai. Na haka a Malikiya sallama ɗaya za a yi, amma sallama biyun tafi. Wala yuraddu ala al-imam, ba zai mayar wa liman sallama sa ba, zai iya sallama zai yi, sai ce assalamu alaikum. Kuma sai a ɗan jinkirta in an fuskanci cewa akwai, in an zo za a yi sahun sallan gawa ɗan ce idan mutum 40 suka sallaci mutum to Allah zai gafarta masa, in matuƙar ba sa shirka, ba sa shirka, ba sa zuwa wurin boka, ba sa saddabaru. Za a samu mutum 40 su sallaci mutum, duk cikinsu ba wanda yake shirka, ba wanda ya je gurin boka ko wajen mai tsubba ko wajen mai duba, ba wanda iya da camfi.
Sirri ne. Ba a ji wa rabuwa.
Sai wahala.
Ai da sirri ne za ka ba samu ba.
Ba za ci ba samu, amma zai wahala.
Ina ce za ka ba samu ba. Inda kai inda za mu ka sani ba.
Sosai kuwa.
Ai a taron suturar da ake yi mai ɗumbin yawa za a iya samun wanda ba ya haka.
Eh, za a samu. Masu tsabar yawa ba, amma taron ba ya amsa taro.
Za a iya samu.
Sai an sa taro da a samu zakar 40 nan.
Eh, ma da ya amsa taro.
Idan kuma mutum 100 suka yi mutum sallah, to shi ba sa sharɗi ba. To shi ma Allah zai gafarta masa. Sannan in ba a samu mutum 100 ba, aka ce sahu uku suka yi mutum sallah. To kaga in aka ce bai kamata a ce za a yi sallan gawa sahu ɗaya ba ko sahu biyu. Ko mun ƙanƙantar mutanen, ko mun ƙarancin mutane, sai a yi sahu uku. Ko da sahun ba za a fi goma goma ba, a yi sahu uku. Bai kamata a yi sahu ɗaya dogo shi kenan ba, a yi sahu uku. Sannan kuma an yi da sallar kamar yadda mai muktasar ya ce, shine za a iya yin haƙuri, liman zai haƙuri ya ɗan tsaya a gurin gawar domin wanda bai samu duk kabbarar ba ya sauri i kabbare. Wanda ya zo samu kabbara biyu ko kabbara ɗaya, to liman ya tsaya, ba za a ɗauki gawar ba sai an ɗan san cewa sai a ɗan jima don wanda suka samu kabbara biyu ko ɗaya su ciko kabbararsu. Idan har za ka iya bar ma kai addu'a, in ji mai muktasar, za a iya bar ma kai addu'a bayan kowace kabbara sai ka yi. In kuma za a yi bar ma ba, sai kai kabbarar guda uku shi kenan, ba tare da yin addu'a a tsakani ba, sai kai sallama. An gane ko?
Na'am.
To mu tsaya nan? To akwai tambaya?
Tambaya.
Na, ina jin ka.
Kamar ta zo mutum misali ba mutum bai iya da larabci ba, an yi da Hausa ka zai samu ladan wanda ya da larabci ko?
Kafin ya iya?
Eh, kafin ya iya.
Kafin ya iya zai iya yi. Zai iya yi da kowane yare. Amma dai ya daure ya iya ɗin ko? Kafin ya iya zai iya yi, amma kaga Fatiha da salatin Annabi za su zo ko?
Eh, wannan za su.
Amma addu'ar kafin mutum ya iya zai iya yi da yarensa ba. Tunda ba hana ba. Abinda aka hana shi ne yin karatun sura, yin karatun sallah da yarenka. Wannan bai halatta ba. Ba za ka yi karatun sallah ka ce za ka yi karanta Fatiha ka ce Allah, a maimakon ka ce alhamdulillah rabbil alamin ka ce godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Ko? Mai rahama mai jin kai, kaga ai abin ba ke da to hewa kuma ba tambaya? Na.
Liman ne malam a sallar asuba sai manta bai yi alƙunut ba. Ko bayan ya yi sallama ya yi sujjada ba'adi. Amma kuma ba mamu ba su bi shi ba. Iya kaɗai ya yi.
To ƙwarar da suka ƙyale. Eh? Ai in aka biye ta mai ahalari ma ya ce baɗala salatu. Sallarsa ta ɓaci.
Iya kawai ma dai haka.
Eh, haka ƙwarai.
To. Da haka to ba a kawai da baka gaya masa ba?
A'a. Wannan
Ai aka ce mana a kawai ba a sujada a mustahabi. Dan ka bar mustahabi kai sallama kai sujada ba'adi. To kaga bai kamata ba.
Kuma da inda ya a kabali kuma fa yake na bata wa mutane
Duk ya bata muku sallah. In ji bakin mai kawaidi ko?
Ana tambaya. Ita gawa.
Wai me yasa ne wato mutane suka mai da addini wani iri? Ya za a yi mutum bai iya ba, ya ce zai yi.
Kuma ya yi ba.
Kuma in kai malami ne, ka yadda kai malami ne, to ya kamata ka buɗaɗa, ka faɗaɗa, ka ce karatu za ka shiga. Ba iya abin da ka tsaya ba. Ba iya abin da ka tsaya za ka zauna ba. Dole sai kana bincike. Kana kullum a nazari kake. Kullum a ƙarin ilimi kake.
Amma a ce iya abin da kai iya nan za ka tsaya kuma ka zo ka dinga yin bulambituwa, kaga akwai matsala.
Cikin mutane.
Dole ne ya kamata a ce Dole a ce alal aƙalla kai ka san yadda za ka gyara sallarka, amma kana jagorantar mutane baka iya yadda za ka yi ka gyara sallarka ba, kaga da matsala.
Ba ma haka suke.
Kuma illar ma shine duk kwaɓar da ka yi ba kowa ne ya san ka yi kwaɓar ba.
Ai sa abun ke ci gaba dama.
Kuma kai yanzu da ka iya ƙawa'idin ma ka ce masa alaga ta malam, ba fa a yin sujada, ba a yin sujada idan mutum ya bar mustahabi. Wani can ce kai ba asalin kunya ba, haka ba ne ba? Eh, ba asalin kunya. Kuma wannan malamin ba ya fi ka sani ba. Shi ba hauhe Shi ba hauhe ya ɗauka yawan shekarun shi ne karatun.
Shi ke nan kawai. Shi ne.
Bai san karatu ba ruwansa da shekaru ba. Ko ba haka ba ne ba? Me kake cewa mana?
Yawa. Ita gawa an fi so a yi sauri ne wajen wankan ta da sallar zuwa kaiwa, ko an fi so a ɗan jinkiri, wanne fi wani muhimmanci?
Ita gawa, akwai hadisin da ya ce bai kamata a bar gawar mumini a tsakanin iyalinsa ba. Gawar mumini a tsakanin iyalinsa. Idan mutum ya mutu, a yi gaggawa a kai shi. To amma abubuwa, kasan mutane sun kasu gida biyu. Akwai wanda zai mutu bayan doguwar jinya ko ya yi jinya. Akwai kuma zai mutu wanda zai mutu irin karab ɗayan nan. To suka ce in mutum ne ya mutu irin karab ɗayan nan, to kar a kai shi da wuri, a ɗan jinkirta ko dogon suma ya zai farfaɗo. Kar ya je ya farka ya ji a cikin wani rami kuma ko a cikin kabari. Da haka wanda ya mutu irin kwab ɗayan nan, to a ɗan jinkirta ma, kar a kai da wuri. Amma wanda ya yi doguwar jinya ko ya yi jinya kafin ya mutu, to za a iya kai shi ba da wurin ba. Amma zan ajiye mamaci a gida ba shi da bai kamata ba. Amma inda ake so a yi sauri shine bayan an sallace shi ne ake so a yi sauri a kai shi. Amma kafin a sallace shi, abin da ake buƙata shine dai bai kamata a da bazawarar da ta samu miji, inda ta samu miji, hadisin abin da ya ce kenan, bazawarar da ta samu miji, in dai ta samu, to kar a yi jinkiri, kar a yi mata jinkiri. Da kuma mutumin da yake ya rasu, to shi ma kar a yi jinkirin kai shi. Da kuma wanda ya kai azumi, kar ya jinkirin shan ruwa. In ba manta ba lafazin hadisin haka ya ce. Haka bazawara in ta samu miji, to a yi gaggawa a ɗaura aure. In ba haka ba sai a je a yi aika aika ko sai a samu matsala, ko ba haka ba ne? Sannan shi kuma gawar mamaci a yi sauri a kai shi. Amma hanzarin da shari'a ta umarni da shi shine bayan an sallace shi, to a wannan lokacin ko ku raba kanku ko kuma ku kai shi ga arzikinsa. In ɗan aljanna ne zai ce ku yi sauri ku kai shi, to in kuka yi sauri kuka kai shi, kun taimake shi. Zumuɗin da yake yi kun cika mar burinsa, ya yi kun yi sauri kun kai shi gidan rahamarsa. Shi kuma in ba mutumin kirki ba ne, yana cewa ina za ku ne, ku ajiye ni, ku dawo da ni. Ya san can ɗin ba daɗi. To ko kuma ku yi sauri ku kai ku raba kanku da ƙaya ko ku yadda ƙwallon mangwaro ku huta da ƙuda. To a nan ake so a yi sauri a kai mamaci.
Malam, ni tambaya ta nan shine kamar da wannan muka yi wannan karatun, ban ji an ambaci maganar turare ba malam.
A aihi bai ambata ba ko?
Bai ambata ba.
A ai kuma ni na ambata.
To kuma yanzu kamar
Na ce akwai kafur kuma akwai turare ko? Kaga wannan aka na ce in aka jibga mutum turare mai kamshi. Gani akwai kwanakin baya aka kawo mun, aka fito da gawa zan sallace ta. Na ga kuda yana binta.
Na ce ba turare na yi, aka ce akwai turare, aka nasa aka samu turare aka yayyafa. Ce za a fito da gawan kuda na bi ko kwa ya kamata ai yi kamshi baya kawo kuda ko yana kahi.
Sirikinsa ne.
Ka gani, ce bai kamata a ɗauko gawar mace kuma kuda yana bi ba, amma aka gabza turare, ina ruwansa, ina ruwan kuda da gurin? Ka gani, ce yau za ka ɗauko gawar mutum kuma kuda ya dinga bi? A caɓa turare, in an je an sa a rami ma ba wani ƙwaro da zai sansano shi, sai dai sansano ƙanshi. Su ko in sun ji ƙanshi ba gurin zuwansu ba ne ko? In gafiya ta jiyo ƙanshi ai ba gurin zuwanta ba ne.
To kamar mu yanzu da bamu samun wannan magarya da asalin kafur muke ajiyewa, muna samun su wajen wankan gawa kawai da muke da sabulu kawai, ba matsala wajen.
Eh, ba matsala, amma dai an samu naƙasu. Ya kamata a ce kafur ɗin ai ba wahala yake ba.
Baya wahala.
Baya da wahala.
Kuma
Maganar da kawai, maganar da yanzu
magarya ma ba wahala take ba.
Magarya yanzu ta ɗan ja baya a kan magarya ko yanzu na wahala zani.
Tana wahala.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai ayan ba.
A'a, ba
Sai war dama.
Ganyen ba.
Ai,
Ganyen kun ziga.
Ganyen kawai dai.
Ganyen ba.
Ai ganyen.
Ganyen magarya.
Ai yana wahala yanzu.
To kai na magarya take.
Tunda ba mu fiye
Amma magarya ga tana
A'a, kai ne baka san inda magarya take ba kawai.
Ga suna.
Suna
Nan ga sunan batirin ga
Nan ga su.
A'a, ni na lissafo mun ma da yawa yanzu ni.
Wai ba akwai wannan farar ƙayan ba ita ce magarya ba ne?
Ba ta wace.
Ita ma kurna take mana.
Ok, kurna ce wannan ko?
Amma ita ma exactly kamar
Amma magarya daban, kurna daban.
Amma ita
Kurna daban, magarya daban.
Eh, ita ma dai bishiya take amma
Akwai gunda ba ta wahala, akwai kuma yankin da take wahala.
Mu dai ana mata
Ba ta wahala.
Mu dai ana
Ko da za a iya samun ganyen magarya a yi tanadin sa a ajiye shi.
Eh.
Za a yi.
Za a yi, amma kuma ɗanyen ake so.
Ɗanyen ake so ake harkar.
Ɗanyen ake so.
Dan da idan misali aka ce an yi mutuwa a yanzu, za a iya samun wani ya je shaf shaf ya je ya zo a yi da shi.
Ya je a yanko, eh.
Ai matsalar shine, ka gane, ai ba ma
Ana yi.
Ana yi.
Wanda yake sayar da kamfanin yake ajiye.
Ake taki da mu kawai.
Wani ma ya aje da kabarin Misali, mu yanzu, ka gane, duk abin da ya shafi jana'iza, ai in dai na irin wani abu ne, duk mata aka barwa.
Wannan da bai yake.
Na haka mata ne su aka barwa ruwan wankan masu za su tanade. Na haka yanzu je su gumbuɗa mara kanwa a ciki.
Eh, suna sawa.
Ko ba haka bane ba? To me za ta yi?
Kamar za
Ka gani? To amma da a ce kansu ya waye na su nemi kafur ɗin, ai a tsakaninsu kafur ba wahala bane.
A so mun su kan ruwa.
Ka gani? To amma ba su san shi a al'adance, kawai kanwa suka sani. Amma ya kamata inda sun san kafur ɗin, ai mace ai ba za ka gaya mata kafur ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Mai kula gurin ka wada kan su.
Ya haka ne.
Wannan kimar muke da an ba mai karatu to ya ka sani. In ba karatu da ka sani.
Babu.
A ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya bane?
Haka ne.
In ba karatu an karanta ba to ba za ka
Wata ma fa ta ji kokanwar fa, na zo dan uwana ne ta ji kokanwar, na ce mai da kanwar nan yanzu ya za a yi yanzu a barka a batta kenan? In ce kafur za a sa ita dai dole ya an sa kanwar. To kuma me za ta yi mana? Kawai dai tsari aka bar musu yi sa kawai abin yake zama haka baragada ko?
Ai da ba za ka tsaya tsayin da ka suka aje kafin din da magariyar za a yi a ce ku ɗauka ku ba su.
Eh, in magarar ma ba a samu ba, aka sa kilin ko sabulu aka wanke ba shi kenan. Tunda dama ai abin da ake nufi, idan mutum aka kalli yanayin jikinsa aka ya mutu a asibiti ya mutu, duk jikinsa akwai ƙazanta haka da yawa, kaga sai a sa sabulu sai a wanke shi. In aka yi masa wanka na sabulu, sai a yi masa wanka a ɗaure shi. Bayan an ɗaure shi kuma sai a zo a dama an jiƙa kafur ɗin, sai a jiƙe shi da kafur ɗin, a yi masa wanka da kafur ɗin na uku, shikenan. In ya tsantsame kuma sai a sa shi a likafaninsa.
Mu sabulun ma malam, idan aka yi wankan gawa da shi, lema ake ijiye ake bara.
Eh, kuma wato a gidan ba wanda zai wankan da yake kara da ɗa.
Wallahi ni ba ake ijiye ba na ake kaiwa.
Shi dai wannan sabulu dai kawai tsoron kar wani tun yi wanka da yi samu matsala zai sa ake bai liman da yi ne ke liman wannan ba.
Shi ma liman da son zuciya.
Wallahi ba ilimi.
Shi ma da son zuciya. In ya
Ba wani son zuciya, shi ba kowane ne zai ɗauki wannan sabulun ma ya wanka da yi wajen wannan da za ka kewa ba wani son zuciya ba ne, an kai mariya zai ci a dare.
A
Shi ba zai wanka da yi ba.
Za ka dawo da ko baka.
Me ya haɗa shi da tsohon sabulu?
In dai liman ɗin ka ba ka ce a ku je ku yi amfani da shi. To kanka bai kulle ba.
Ya ce Allah bai To kanka bai kulle ba abin da Ah,
Amma in ya karɓa kuma fa.
Ba shi ne Bai
ya kullar da kai.
To ai ana haɗawa ne, ana haɗa da sabulun da kuɗin sallar da yi.
To ka
To me zai hana a maimakon
Akwai wanda ma da ya sallaci da ya wankan gawar, shi ce ai tun da ya wanki gawa ba zai sallah ba.
Ya gama samun lada.
To
A'a, ba maganar samun lada yayi ba.
Ai kawai malam
Kawai kana jin wasu abubuwan ne kawai dai za ka gani.
Su suke ƙara
Allah ya samu dace.
Yawa, ba komai ne ya sa ba, ai karɓar gaba ce.
In bai
In kana da ilimi ai ana kana faɗa ana yarda da kai, su kuma za su rasa.
Ya karɓi gaya mun garin ya garin ya tafi.
Ba ilimi.
Ko ta ce a kai mata.
Ba a karanta.
Amma idan kai ɗaya ce a ka je ku yi amfani.
To ma misali shi sabulun gogamar ake yi mamacin?
Wankan sa ake da shi.
Mu da ban taɓa yin
Wankan mamaci ake da shi exactly.
Misali shi sabulun ai ko na gidan ne ma ba ya sabo ba, ko na gidan ne ko asusun ɗansa ai za a ɗauko. In aka ɗauko aka sa ruwan aka girge sabulun ya kumfa ya kumfa. Ko aka sai a cire a ajiye shi, sai a ɗauko soson kuma a kaɗa a dinga sa masa. Haka ake ai. Ai ba gurza masa sabulun za a dinga yi ba, yau za a dinga gurza masa sabulun.
Wannan ai soso mana ake da tsumma.
Ai idan aka samu ruwa sai a sa sabulun a ta kaɗa shi, a ta kaɗa shi, sai ga yayi kumfa sosai.
Shi wankan in kana yawan zuwa gun wankan gawa za ka ga waɗanda suka iya, za ka ga waɗanda ba su iya ba. Yawwa, shi kenan kawai. Yawwa, amma in ka ji wasu na yin daidai wasu ba daidai suke ba, shi kenan. Yawwa, wannan shi ƙyale kawai ya haka nan.
Amma wasu ba daidai suke ba.
Malam da kawai da haka.
Ni da wani yaro ya rasu, muka je mu, ni da niyyar ma zan tsaya a wanke shi. Sai na ga an zo an babbaki kawai kwara ruwa aka yi. Na ce an yi alwalan ne? Aka ce an yi. Sai abin da ya ban haushi haka. Na ce ai ya kamata a ɗan a sa ko abin nan ɗan mara tun daga yi haɗarin mota suka yi duk jikinsa haka. Duk da ƙazanta haka. Sai ai ba kawai ya ɓamar ruwa za a yi ba. Wani gurin ma irin jinin nan ya bushe. Kawai aka jijjiƙa shi dai aka sa ya alkafani. Sai ya kamata ba haka za a yi ba. To amma duk irin malaman kuma a ƙauye ne, kuma su malaman irin wannan ƙauyen ka gaya musu gaskiya ma ka ji kamar ka zugo su.
Faɗa ne ma.
Eh, na ga kamar yana nema in nuna ya ce masa na ce bai iya ba. Kawai na ƙyale shi. Eh, in ka fuskanci mutum ba zai iya fahimtar ka ba, zai jawo a dinga fahimtar kun samu matsala da shi, ba shi kenan ba.
Kai ka manta da ni.
To mana ai duk abin da ke kawo na mu a ƙauye duk malaman ne.
Yanzu ba wani ne ya zo yake ce mun, ya zo ya kira ni ya ce mai kuɗi ne ya rasu, babansa ta rasu. Amin, babansa ne ya rasu. Muna attajiri, sai ya kira ni ya ce mana a zo a yi masalla. To na tafi, na je, tunda ka gani ya ce in je yin sallah, an taru zan hige gaba. Sai kuwa wani malami ya zo, shi ni zan masa, in ce to. Sai ya wuce gaba, muka na higa sahu aka yi. Amma har mutane sun zo suna, har sun mutane sun gani ana ta yayatawa cewa ana rigima akan yin sallah.
Ai, ka ji fa. Kuma kai ba wani abu aka ce ba daga kace shi kenan.
Sai na janye. Ni sai aka ce wani zo zo a yi masalla da Allah, ya na zo ni.
Su a ce an yi.
To shi kuma shi wanda zai masallar gani yake in yi masa sallah ɗin, to wannan takuwar da ake bayarwa kaga hiza ba. Ni kuma ban kawo ta ba ma a kaina. Ban damu da wannan abun ba. To amma shi kuma hi da hi da mu.
Tunda mai kuɗi ne.
Eh, to kuma idan na tsana ce ni zan yi ɗin, to sai ya yayata abin ya zama rigima. Shi ba ruwansa saboda himmaciyar abincinsa ce. Ko ba haka ba ne ba, sai na ƙyale shi.
Kuma a ce da shi kai kawai.
Za a ganar da mu.
To Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.